شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقوله تعالى da kuma faɗan Allah, يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. Ya ku bayina, ƙasana tana da yalwa, in ji Allah. Ya ku bayina waɗanda suka yi imani, lalle ƙasana tana da yalwa, فإياي فاعبدون, ku bauta mun ne kaɗai. Idan aka hana ku a guri kaza, to ku ƙaura daga wannan gurin ku je wani gurin da ba za a hana ku ba. Kada ku yadda ku zauna a wannan garin da aka hana ku aiwatar da addinin ku, mutuwa ta riske ku matuƙar kuna da ikon fita. Na fata an fahimta. Shi ne malam ya ce, قال البغوي رحمه الله: سبب نزول هذه الآية في المسلمين الذين بمكة لم يهاجروا ناداهم الله باسم الإيمان. Sai malam ya ce, wato Imam Bagawi ya faɗa a cikin tafsirinsa, sababin saukar wannan ayan akan wasu musulmi ne waɗanda suke zaune a garin Makka da ba su hijira ba, Allah ta'ala ya kira su da sunan musulunci. To shine a malam waye sunansa Muhammad Salih Al-Usaimin ya ce wannan ya nakalto shi ne da ma'anansa, amma babu shi a cikin tafsirin Bagawi a lafazin yadda malam ya kawo, sai dai ya ɗauko ma'anan abin da ya zo a cikin tafsirin Bagawi ne. Ina fata an fahimta. Kuma da na gani malam ya faɗi haka, ni ma ina tafsirin Bagawi na ji na leƙa wannan lafazi ɗin bai zo ba. Kuma wannan shine adalci. Ko da mutum malamin ka ne, idan ya faɗi abun a cikin in akwai tangarɗa, dole ne saboda amanar ilimi a bayyana tangarɗan wannan abu. Amma ma'anar yadda take haka nan ne, amma lafazin ba haka ba ne a cikin tafsirin Bagawi. Allah ta'ala ya ji kanshi da kuskuren da ya yi. Ina fata, amma in ya ɗauko ma da ya kawo da cewa Imam Bagawi ya kawo a ma'anansa, kaga ba za a kuskurantar da shi ba. Amma da ya ce kalal Bagawi, kaga ya ainihi wato danganta kauli ne ga Imam Bagawi din. Rahimahullahu ta'ala, sabab nuzul hadhihi al-aya fil muslimin alladhina bi Makkah lam yuhajiru nadahum Allah bismi al-iman. Amma idan ka je ka leka tafsirin Bagawi din, babu wannan kalma a ciki. Amma yadda shi Bagawi ya fassara ayan da maganganun malamai da hadisai da ya kawo, akwai ma'ana haka ɗaya a ciki, amma babu wannan lafazi ɗin a ciki. Na fata an fahimta. والدليل على الهجرة من السنة قوله صلى الله عليه وسلم. Wannan ya kawo maganganu ne na cewa yin hijira farilla ne a ayoyin Alkur'ani, sannan kuma ga hadisan manzo Allah alaihi salatu wasalam: لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة، ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. Na fata an fahimta. Wato Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, hadisi ne wanda Imam Abu Dawuda ya rawaito shi a cikin Kitabul Jihad, da su Imam Darimi da sauransu, da Haithami. Wato La tanqati'u al-hijratu, hijira ba yanke, hatta tanqati at-tauba, har sai lokacin da wato karɓan tuba ya yanke. Wala tanqati'u at-taubatu, tauba kuma ba za ta yanke ba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, sai rana ta fito a mafaɗansa. Na fata an fahimta. Wato har zuwa tashin, har wato zuwa a bushi ƙaho na tashin kiyama, wato hijira ba zai yanke ba sai lokacin da rana ta fito daga yamma. Ina fata an fahimta. To malam ya kawo bayanai da dama akan ya ne halaccin mutum zai iya je ya zauna a garin kafirai ko kuma bulaguro zuwa ga garin kafirai. Saboda wanda yake bukatan ƙarin bayani zai iya duba wannan littafin sharhinsa, amma za mu kawo takaitattun abubuwan da malam ya kawo. Ya ce, fa naqulu as-safaru ila biladil kuffar la yajuzu illa bi thalathati shurut. Bulaguro garin kafirai baya halatta. Garin da ake tsantsan kafirci baya halatta bulaguro zuwa gare shi sai da sharuɗa guda nawa? Guda uku. Yace ash-shartul awwal an yakuna 'inda al-insani ilmun yadfa'u bihi shubuhat. Ya zamanto mutumin da zai yi bulaguro yana da ilimin addini, yana da ilimin addini musulunci, isasshen ilimi yadda zai iya kare kansa ga shubuhohi na kafirai. Wannan sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, an yakuna indahu dinun yamna'uhu min ash-shahawati. Ya zamanto yana da addini, yana da cikakken imani da takawa da tsoron Allah da zai iya katangance tsakaninsa da shahawa. Saboda in ka je ƙasan kafirai za ka gani mata tsiraru. Yanzu ba ma sai ka je ƙasan kafirai ba. Ba na manta, ba na kama sunan garin. Mun zo mun sauka, mun zo wani gari daga cikin wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa. Sai jirgi ya bar mu, ba mu tashi a wanda wuri ba. Sai in mun tashi, sai in mun zo wannan ƙasan, jirgin wata ƙasa ta ɗauke mu ta kai mu wata ƙasa, sannan daga can kuma mu taso mu zo Nijar. To inda za mu tashi ba mu tashi da wuri ba. Muna zuwa muna ganin jirgin ya bar mu. Tunda ba laifin mu bane, kenan jirgin su ne ya yi jinkiri. Sai aka biya mana hotel. Sai suka zo suka ɗauke mu, suka kai mu, wannan waya yana. Suka ɗauke mu suka kai mu wani hotel. To hotel ɗin kana shiga cikin ɗakin, akwai abin nan, akwai takarda da ke rubuce da ma'lumat. Za gani za a ce maka idan kana so budurwa wanda ba a taɓa taɓa ta ba, kuɗinsa kaza. Idan kana buƙatan second hand, ko ba haka ba, wanda abin nan shi ma kuɗinsa kaza. In kana so yaro ƙarami, in kai ɗan luwaɗi ne kenan, yaro ƙarami wanda bai kai shekara 15 ba, kuɗinsa kaza. In kuma babba ne kake so, shi ma kuɗinsa kaza. Na fata an fahimta. Wannan wallahi ƙasar musulmi ne. Allah ta'ala ya kiyaye. A'a, ai ba a faɗi. Ba a faɗi. Kawai dai Allah ya kiyaye. Allah ya shirye mu da mu da su gaba ɗaya. Saboda haka, wato zuwa ƙasar kafirai ko ƙasashen musulmi ma inda ɓannan ya kai ƙamari, dan ka je ƙasar musulmi sai in ka so ne za ka tafi. Ina fata an fahimta. Yanzu in ka shiga hotel ɗin ma akwai gurin, akwai guraren wanda in dai ba ɓatan kai zai ɗauke ka ba, a hankali ka ai ba za ka shiga ba. Su ma suna da ihtirami a cikin hotel ɗin, dan saboda akwai manya-manyan mutane da za su sauke wanda ba su son wannan abu. Amma in suka ga kamar mutum shashasha ne haka kuma sai a sa shi wancan hanya, dan saboda a samu kuɗi a gare shi. Ina fata an fahimta. To garin kafirai in za ka je, lalle ya zama to kana da addini da takawa da imani wanda zai hana ka sha'awa. Sannan sharaɗi na uku ya zama to kana da buƙatan tafiyan guri ne. Ina fata an fahimta. Wata buƙata ka za ta kai ka na musamman, ko na kasuwanci, ina fata an fahimta, ko buƙatan ƙasa, ka je ka zauna, kamar ya zamanto an kai ka a matsayin abin nan, ambassador, ko duka malam ya kawo zama a ƙasan kafirai Yana akwai abubuwa guda biyar mutum ya zauna dan da'awa na musulunci, an yuqima lid-da'wati ila al-islam wa targhibi fihi, fa hadha naw'un min al-jihadi, in ji malam ya ce. Wannan jihadi ne in mutum ya kiyaye sharuɗan kenan. An yuqima lidirasati ahwal al-kuffar aw kafirina wa ta'arruf ala ma hum alayhi min fasad al-aqida. Mutum ya je dan saboda ya san halin kafirai da kaza da kaza, ko ƙasan musulmi ta tura wani mutum dan ya je ya yi aikin CID, agence de renseignement. Ina fata an fahimta. Ya halatta ya je ya zauna dan ya wa ƙasan su aiki, dan saboda ya kare musulmi da sharrin kafirai. Ina fata an fahimta. Wannan kuma hata a Qur'anance Allah ta'ala ya kawo wa ba'athna alaihim 12 naqiba. A ƙarƙashin wannan aya malamai sun kawo akan cewa ƙasa ya halatta ƙasan musulmi ya tayar da wasu mutane su je don su duba halaye, su yi ainihin wato su zamanto CID a ƙasan kafirai don su dinga ba ma ƙasashen musulmi renseignement. Ina fata an fahimta. Dan kasan musulunci ba wai addini na rashin wayewa. Tun fil azal Annabi alaihi salatu wasalam ya tura Huzaifa bin Yaman, ya je tsakan kafirai lokacin ana yaƙin ainihin wato Ahzab, ya je ya zauna a cikin su dan ya duba halin su, ya kawo manzo Allah yanda yake shirin su, kuma ya kawo manzo Allah alaihi salatu wasalam. Da wannan hadisi da sauran ayoyi da tafsir da malamai suka yi suke haɗawa sai a bayar da wannan fatawa din. Na fata an fahimta. Sannan kuma mutumin da kisim salis an yuqima li hajati dawla al-muslima wa tanzimi alaqatiha ma'a duwal kufar, ma'a duwal kufr ka muwazzifi as-safara, fa hukmuha hukmu ma aqama min ajlihi. فالملحق الثقافي مثلا يقيم ليرعى شؤون الطلبة ويراقبهم ويحملهم على التزام دين الإسلام وأخلاقه وآدابه، فيحصل بإقامته مصلحة كبيرة ويندرئ بها شر كبير. Ina fata an fahimta, kamar mutane za su je su zauna da saboda su yi alaƙa da ƙasan kafirai, ƙasan su tana da alaƙa da ƙasan kafirai. Ina fata an fahimta, kamar Niger a aika ka ambassador ƙasan America, ƙasan Faransa. Ina fata an fahimta. Musulmi ya ƙasan musulunci ya halatta ya yi alaƙa da ƙasan kafirci, ya halatta. Ina fata an fahimta. Wannan na nakalto muku maganganun malamai ne. Shi wannan malami shine Usaimin, ga cikin littafinsa wannan abin da yake faɗa. Sannan kuma an yuqima li hajatin khasatin mubahatin kat tijara wal ilaj, fa tubahu al iqamatu bi qadri al haja. Kawai mutumin da zai je kasuwanci ko saboda zai je wato ilaj, wato magani, ya je likita ko wani abu makamancin haka, duka ya halatta. Na fata an fahimta. Sannan kuma wanda zai je karatu, wato mutumin wa min, mala ya ce al-qism al-khas an yuqima lid-dirasati wa hiya min jinsi ma qablaha iqamatu li hajati lakinnaha akhtaru minha wa ashaddu fatkan bi dinil muqim wa akhlaqihi. Wanda zai je karatu kasan kafirai, to wannan kuma ya ce zai je ne ya zauna iya adadin karatunsa. Ya ce kuma akwai haɗari babba, ya fi haɗarurrukan da muka faɗa na baya, in ji malam, a kan zamansa da kuma rayuwarsa. Don saboda ɗalibi yush'iru bi dunuwi martabatihi wa uluwi martabati muallimihi, shi yana ganin bai kai ba kuma malaminsa ya kai. Wannan shine ka'ida na ɗalibi gaba ɗaya. Haka ne kuma haka ba? Duk wanda ya je karatu wani guri, dole zai girmama malaminsa, dole zai nuna shi bai kai malamin ba. Ina fata an fahimta. To sannan kuma fa yahsul min dhalika ta'zimihim wal iqtina'i bi ara'ihim wa afkarihim wa sulukihim, fa yuqalliduhum illa man sha'a Allahu ismatahu wa hum qalil. Zai gani dole ne zai yadda da ra'ayinsu. Ina fata an fahimta. Zai samu, zai dinga yadda da ainihin wato irin rayuwarsu har ma ya kwaikwayon su. Ina fata an fahimta. To sai dai ya ce sai fa ɗan kaɗan wanda Allah ta'ala ya tsiratar da su, ya ce su ne kaɗan. Dai shi yasa babu wanda ya hana a je a yi karatu a ƙasa kafirai, bal a je a yi karatu a hannun kafirai, sai dai sharaɗi aka ginta, aka ce idan mutum ya cika kaza da kaza da kaza ya halatta ya shi. Ina fata an fahimta. Babu wanda ya hana. Dan shi yasa kafin mutum ya fito ya bayar da irin wa'annan fatawan, da Allah ya karatu, ya karatu kuma ya fahimci karatu.
Yanzu idan ka duba Muhammad Salih Al-Usaimin, yaransa sun je sun fito sun yi karatu a waje. Bin Baz, yaransa sun yi karatu a waje. Ina fata a afwan, ba Usaimin ba, wannan Usaimin afwan bai fita ba, yaransa ba su fita ba, amma akwai yaran Bin Baz wanda suka fita. Akwai yaran Abdallah Bukar Abu Zaid, manya-manyan malamai ne na sunna, yaran sun fita sun yi karatu. Amma idan yaronka ya cika wa'annan sharuɗan, ya halatta ka tura shi ya je ya karatu in ana buƙatar wannan ilimi a ƙasar musulmi wanda ba mu da shi. Yanzu ba gashi na fetur ɗin ba sai da muka kawo arna ba suka tona mana. To a ce arna ne suka yi aiki, saboda haka kuɗin fetur ɗin a ce haramun ne mana. Ina fata an fahimta. Kai tintiri jahili baka iya ba, kuma wanda ya iya ɗin baka yarda da ilimin sa, to ya za ka yi? Falamma istaqarra bil Madinati, lokacin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya tabbata a garin Madina da zama, ko haka ne ko? Umira bi baqiyati shara'il Islam, sai Allah ta'ala ya umarci musulmi da sauran shari'o'i na addini, sauran sha'air na addini, mithlu az-zaka, kamar fitar da zakka, da wasawm, da kuma azumi, wal hajj, da kuma zuwa haji, wal jihad, da kuma kiran yin jihadi, wal adhan, da kuma kiran sallah, wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, da yin wa'azi, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wa ghairi zalika min shara'il Islam, da waɗansu su na shari'o'in musulunci. Akhadha ala hadha 10 sinina wa ba'daha tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alayhi. Manzo Allah yayi zama a cikin wannan hali shekara 10. Bayan a Makka shekara nawa muka ce yayi? 13. A Madina ya ƙara shekara nawa? 10. Su suka yi shekara nawa? 23. Wannan shine tsawon lokacin da manzo Allah ya zama shi manzo ne, shi annabi. Bayan sa tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya rasu. Ina fata an fahimta. Ka san yan bidi'a ba su yarda da cewa manzo Allah ya rasu ba. To Allah ya ce ya rasu, Allah ya ce zai rasu. Ina fata an fahimta. Kuma tarihi ya tabbatar da ya rasu. Tabbatuwan tarihi shi da ga kabarinsa a Madina. Kai yanzu kake raye kana tafiya a doron kasa, waye zai ce maka ga kabari Malam Muhammadu? A ce kuma Malam Muhammadu nan yana cikin kabari, kuma yanzu ma a raye, kuma shekaru aru aru. Ba tatsuniya ba ne. Bayan ayoyin Alkur'ani sun tabbatar. Allah ta'ala ya ce innaka mayyitun wa innahum, kai zaka mutu, su ma za su mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowane rai, kowace rai, Allah ta'ala ya ce ya sai ya ta ɗanɗani mutuwa. Duk abin da yana rayuwa za ta mutu. Kaga wani mai shigowa sai ya ce to tunda kace kullu nafsin, to Allah ta'ala ai ya ce wa Annabi Isa ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsika. Ya ambata kansa da nafs. Na fata an fahimta. To kuma a nan ka ce kullu nafsin za'iqatul maut, har da wancan nafsi na cikin Suratul Ma'ida, sai mu ce maka kullu shay'in halikun illa wajha. Shikenan, akwai istisna'i. Saboda haka manzo Allah alaihi salatu wasalam ya rasu, kuma manzo Allah alaihi salatu wasalam an binne shi a ƙasar Madina, a cikin garin Madina, a cikin ɗakin Ummina Aisha radiyallahu anha. Saboda haka manzo Allah ya rasu. Duk wanda zai ce maka manzo Allah bai rasu ba, me ya fassara wa'annan ayoyin? Wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata, in bai mutuwa, me ya kawo maganar mata? Makamu ne yana ta aka ce akwai rami, sai ya tsaya. Aka ce ba rami, ya ce in babu, me ya kawo sunan rami? Ko ba haka ba? Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Sai kuma Allah ta'ala mai ce innaka mayyitun, kai zaka mutu, kai matacce ne ma. Innaka mayyitun, kai zaka mutu, wa innahum mayyituna, su ma za su mutuwa. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna, a gaban Allah za ku tashi ku yi husuma. Sai ma aka ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
Mutanen da suke cewa annabi nan ya mutu, Muhammadu nan ya mutu, ya dame mu, ya zagi alloli mu, ya yi kaza, ya mutu ma kowa ya futa. Shine Allah ta'ala ya ce, ai wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Kafin kai ma babu wani bil adama da muka halicce shi domin ya dawwama. Ina fata an fahimta. Afa in mitta, kai in ka mutu, ka tambaye su, fahumul khaliduna, su dawwama za su yi ne? Ai wato abun mamaki ne maka ce Allah ya sa wane ya mutu. To in ya mutu kai kuma fa? Da ake cewa ni dazun nan na bugawa wata ƴar uwata a Yamai, ta ce malam wallahi ni dai tun da zuma ina cikin zazzabi da kaza da kaza, me ya faru? Aka ce Kabiru Gombe ya rasu. To dan Kabiru Gombe ya rasu sai addini ya mutu? Shi wanda ya zo da addini ya rasu, addini yana nan ko baya nan? Ai daman da Allah ya halicci Kabiru Gombe bai halicce shi ba dan ya rayu. Wata rana sai ya mutu. Ina fata an fahimta. Wai an yi foto an sa mishi sheri haka ya fito, ko ba haka ba? An ɓata fuskarsa saboda ya yi wa kaza, ya ma wani wali kaza, saboda haka ya zama kaza. To mu ma a mana, mu ma mun faɗa, mu ma a samu mana sherin guda ya fita na haka. Mutum zai sabon Allah kuma a ce bai yadda ba a ce ya yi sabon Allah. Ai mana jiri. Kai ka saba wa Allah, jama'a su fito su ce wannan sabon Allah ne, kuma ka ce baka yadda ba a faɗa sabon Allah ne. An taɓa rayuwa a haka? Allah ta'ala ya kiyaye. To ya ce manzo Allah ya rasu, ya ce wa dinuhu baqi, amma addininsa yana nan har a tashi kiyama. Wa hada dinuhu la khaira illa dalla al ummata alaihi. Wannan kuma addininsa shine musulunci kenan. Babu wani alkhairi face ya umurci al'ummarsa da shi, wala sharra illa haddara minhu. Babu wani sharri face ya ainihi wato hana al'ummarsa a gare shi. Wal khairu alladhi dalla alaihi at-tauhid. Babban alkhairin da wannan addini ya bayar da umarni a yi shine kaɗaita Allah da bauta. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, da dukkanin abin da Allah yake so da yake yadda da yadda da su. Wa sharru alladhi hadara minhu, babban sharrin da ya hana mutane akai shine ashirku wa jami'u ma yakrahuhu Allah wa ya'bahu. Shirka da duk abin da Allah yake kyama da Allah baya so. Ba'athahu Allah ila nasi kafa. Allah ta'ala ya tura shi zuwa ga dukkanin mutane. Manzo Allah alaihi salatu wasalam annabi ne na kowa da kowa. Ina fata an fahimta, na aljanu da mutane. Wa farada Allah ta'atahu ala jami'i thaqalaini. Allah ta'ala ya farlanta yi wa wannan manzo din biyayya ma dukkanin thaqalaini, wato aljanu da mutane, aljinu wal ins, aljanu da mutane. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Ya ku mutane, ni manzo Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Wa akmala Allah bihi dinahu, kuma wa akmala Allah bihi din, a kansa ne Allah ta'ala ya cika addini kan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ina gani a nan za mu tsaya saboda gobe mu tashi akan wannan gaba. Na fata ashe malam ɗin ma ya kawo dalilai da dama akan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.